Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Maryam Booth ta yi alƙawarin ba da tallafin buhun shinkafa 100, kwalin Ajinomoto 100 da jarkan mai 50 ga marasa ƙarfi. Jarumar Kannywood Maryam Booth ta yi alƙawarin tallafawa marasa ƙarfi a wannan lokaci da cutar coronavirus ta sa wasu jihohin suka ba da sanarwar zama a gida. Jarumar ta bayyana yunƙurin ba da tallafin ne a shafinta na Twitter. Jarumar ta yi haka ne don rage wa marasa ƙarfi da wannan lokaci. Inda ta ce, zan bayar da buhun shinkafa guda 100 da kwalin Ajinomoto guda 100 da kuma jarkar mai guda 50 ga marasa ƙarfi. Ta ce idan kun san wani gurin 'yan gudun hijira ku sanar da ni don Allah ta hanyar sanya adireshin a ɓangaren shari'i. Ta ce mutane na za su kai musu ɗauki. Jarumar dai ita ce ta farko a cikin jaruman Kano da ta fito ta bayyana ƙudurinta na tallafin abinci a daidai wannan lokaci. A daidai lokacin da jarumar ta sanar da wannan ƙuduri nata, wasu da suka bayyana ra'ayinsu sun yaba mata, inda suka yi mata fatan alkhairi. Sai dai wasu sun yi ƙorafi inda suke ganin kamata ya ta bayyana tallafin nata ga kowa ba iya 'yan gudun hijira kamar yadda ta faɗa ba. An yi kiyasin akalla jarumar za ta kashe zunzurutun kuɗi da ta sama naira miliyan 3 ko ma ya haura hakan. Allah ya biya ta ya kuma saka mata da alkhairi.